Kaɗan daga cikin tsokacin labari mai taken Raina Kama, wanda Vilin Abdul ta wallafa shi, a inda Maman Al'amin za ta ci gaba da gabatar muku da wannan labari. Ku biyo mu don sanin me ke ɗauke da shi a cikin wannan tasha ta Dausayi TV Channel.
Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Raina Kama, wacce marubuciyar nan mai suna Bilkisu Ibrahim Musa ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda tashar Dausayi TV ta ɗauki nauyin kawo muku shi tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Matsananciyar hayaniyar da ke tashi a gidan ce ta ja hankalina. Cike da baƙin ciki na tashi daga baccin safen da na koma. Fitinar gidanmu daban ce da ta kowane family house da na sani ko na taɓa jin labarinsa a rayuwata. Haka gidan namu yake kullum tamkar kasuwar 'yan dambe. Daga matan gidan zuwa 'yan mata da yara tamkar muna ganin hanjin juna, sai ka rantse ba daga tsatso ɗaya muka fito ba. Kururuwar da na ji Maman Safara'u ta kurma ya sa ni kuma jan dogon tsaki. Sai kuma na jiyo muryar Gwaggo Halima na faɗin, kai amma wannan lamari bai yi daɗi ba. Ke kuwa Maman Biyu ya kamata ki canza wannan halin naki. Dan tabbas in ba wani abu kika yi ba, babu yadda za a yi yaron nan Sadiku ya dage shi cikin su Munaya yake so. Duka yaushe aka gama maganar nan akan Shafi'u amma shine za ki koma kan Sadiku kuma yanzu? Gabana ne ya faɗi cikin zaro idanu waje na ce ashe ma mu akan mu fitinar take yau? Yunƙurin saukowa nake daga gadon Munubiya ta shigo tana share ƙwalla. Binta na yi da kallo har ta faɗa saman gado ta kwanta ta rubda ciki tare da fashewa da kuka mai ban tausayi. Hakan kuma ya tabbatar min lallai mu ɗin ne dai ake hargowa a kanmu. A fusace na dirgo daga gadon na nufi ƙofar fita. Ko kaɗan ba ni da haƙuri, musamman akan cin zarafin mahaifiyarmu da ake yi a gidan lokuta da dama idan irin haka ta taku biyu na ji an damƙo ni na jiyo cikin masifa don na san Munubiya ce. Wallahi ki sake ni kafin na fara huce haushina akan ki Munu. Yau sai na gyara ma kowace 'yar iskar mata zama a gidan nan. Don kuwa ban kai ƙarasawa ba Munubiya ta yi saurin rufe bakina da tafin hannunta. Kici-kicin ƙwacewa na fara yi amma na kasa, don ba ƙaramin riƙo ta min ba. Raina ya ƙara ɓaci ainun don jin irin rashin kunyar da Safara'u ke zuba ma inna a tsakar gida. Ban san na wance kalar da Munubiya gefe ba na fice da gudu. Babu wanda ya ga fitowata sai dai saukar sautin marin da na zuba ma Safara'u a farar fuskar ta suka ji. Hakan ya ja gidan ya yi tsit na wucin gadi sai kuma hayaniya ta kuma ɓallewa. Safara'u da mamarsu suka yi kaina da nufin duka. Tsawar da Baba Ƙarami ya buga ce ta saka kowa dakatawa tsakanin ni da su. Haka ma matan gidan sai suka fara jan ƙafafu da nufin barin wajen. A tsawace ya ce kar wadda ta bar wajen. Tsit kake jin gidan yayi tamkar ba shi ba ne ɗazun ya cakuɗe da hayaniya tamkar ana biki ko suna. Jarabar gidanmu ba baƙon abu ba ne a unguwarmu don ta riga da ta zama tamkar a jininmu take. Yo a jininmu mana zan ce, tunda kullum ne babu fashi sai an yi hayaniya, ko dai matan gidan ko kuma mu 'ya'yan gidan, babu mai ɗaga ma wani ƙafa ko da na sekon ɗaya ne kuwa. Yanzu za ka ji gidan shiru an jima kaɗan ka ji an doka gangar shaiɗan. Musamman ma faɗan yara da ya fi komai saurin haɗa faɗan matan gidan da a kullum. A rana sai a yi faɗa biyar a kan yara kawai, innar mu ce kawai da Maman Fauziya ke da ƙoƙarin kaucewa irin wannan fitintunin da suka zama tamkar shan ruwa a cikin gidanmu. Baba Ƙarami ya fara faɗa tamkar zai ari baki inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kowa ya yi tsit yana sauraron sa saboda kasancewar masifaffe shi ma. Sai da ya mai isarsa sannan ya juya ya fita yana faɗin, ni da Safara'u mu same shi falonsa har da iyayenmu mata. Abin nan da ake yi innar mu na kicin tana haɗa karin kumallon safe, kuma kalma ɗaya bata tofa ba a zancen nasu. Da ta san ma zan fito ba za ta bar ni ba ni ma. A falon Baba Jafaru ya neme mu jin ba'asin tushen fitinar. Cikin ɗaga murya da hargowa Maman Safara'u ta fara faɗin, Alhaji wallahi ka shiga tsakanina da Maman Biyu a gidan nan. Idan fa tana ma sauran matan gidan nan yadda take so suna barinta ni ba zan bar ta ba. Ta san ni ta san waye ubana ehe kam. Hannu ya saurin ɗaga mata kin ga Suwaiba ni fa ba wannan ne ya sa ni kiran ku ba. So nake na ji menene ya kawo hayaniyar. Cikin haushin an tare ta tace Alhaji akan yaron nan Sadiku ne. Kowa ya san wajen Safara'u yake zuwa unguwar nan. Amma jiya da yamma sai ya aiko kiran Munaya da yake Allah ya tashi tonon asirin su saboda ba yau ne na farko ba sai ɗan aiken ya kwatsa magana a tsakar gida.
Babu dai wanda ya ce komai don a zaton mu ba Sadiq ɗin Safara'u ba ne ba. Goshin magariba sai ga Safara'u ta shigo tana kuka. Na tsare ta da tambaya, da ƙyar ta ce min cikin su ‘'yan biyu ta gani da Sadiq a zauren gidan Malam Halilu. Suna hira da dariya, kuma har da ma mata gwalo aka yi. Saboda na gaskata zancenta na sake aiken Rahama ta gano min da idonta. Har ma ta ji Sadiq ɗin na faɗin ai ko ma me za a yi ba zai auri Safara'u ba. Cikin waɗannan munafukan yaran da ba gane su ake ba zai aura. Saboda dare ne ya sa ni danne magana a raina har safiyar ɗin nan. Amma wallahi Alhaji da ƙyar na iya barci ni da Safara'u jiya. Kawai na faɗa ina dafe kaina saboda jin yadda aka canza magana. Baba Ƙarami ya kalle ni ya ce Munubiya ce ko Munaya? Dan ba sa gane mu saboda tsananin kamata da Hassanata. Zuciyata cike da baƙin ciki na ce, Baba, Munaya ce. Yauwa Munaya, ina ‘'yar uwarki? Tana ciki baba. Baba ya kalli Safara'u da ke ta matsa ƙwallon munafunci tun ɗazun ya ce ke Safara'u, tashi kira min Munubiya. Ba tare da ta amsa ba ta tashi ta fita. Mintuna kaɗan sai ga ta sun dawo tare da Munubiya da ta sha kuka idanu suka yi luhu-luhu. Tsaki na ja a raina ina hararta ta gefen ido. Rashin jarumtarta na bani haushi. Ta cika haƙuri da sanyin hali tamkar innarmu. Maganar baba ce ta dawo da ni daga tunanin da na tafi. Na ɗago ina kallon sa saboda kiran sunana da yayi. Murya a dake na amsa da na'am baba. Kallon sa ya maida kan Safara'u yana faɗin wace ce a cikin su kika gani tare da Sadiqu? Bin mu da kallo Safara'u ta yi cikin matsa ƙwalla ta ce baba, ni fa ba gane su nake ba, sai sun bambanta min kansu sannan. Bai ce komai ba dan shi ma ya san da hakan, ta halayya ne kawai kowa ke bambanta mu a gida, hatta da innar mu kuwa. Baba ya bi mu da kallo alamar son sanin wace ce a cikin mu. Da saurin Munubiya ta ce baba ni ce. Ni ma na karɓe da faɗin baba ƙarya take yi, ni ce jiya Sadiq ya aiko kira. Kuma babu wata alaƙa da ke tsakaninmu. Hasali ma ya kira ni ne akan Safara'u. Su ne dai suka mai da zancen haka. Daga Safara'u har maman Tarara suka ɓalla min babu ragi, ni ma na rama kuwa. Baba ne ya katse mu da faɗin me ya faru to Munaya? Ya idona na yi daga kansu na maida gare shi, kaina a ƙasa na ce Baba ya kira ni ne yana tambaya ta menene abin da Safara'u ta fi so a rayuwarta. Dan yana so ya bata gift na birthday ɗinta, kuma so yake yi mata bazata, shine fa nake lissafa masa muna dariya saboda ina cewa ya haɗo mata da gyaɗa soyayya dan ita mayyarta ce. A daidai lokacin ne kuma na hango ta za ta shigo gida. Ni fa dama tsokana na mata gwalan, ashe ita ta ɗauke shi wani abu, kuma wallahi Rahama ƙarya take yi. Lokacin da ta fito tare da ya Hamid ta gani yana bani kayansa na kai masa ciki shi zai shiga masallaci sallah. Wannan shine fa abin da ya faru. Shine suke cewa na ƙwace mata Sadiq har ana cin zarafin innarmu da farar safiyar. Ajiyar zuciya innarmu ta sauke a hankali, ta ji daɗi da ba abin da suke zargi ba ne ba. Wata uwar harara Baba Jafaru ya watsa ma maman Safara'u. Kai Suwaiba, ke dai Allah ya gyara ki. Dan Allah ku rinƙa bincike akan abu idan yara sun faɗa muku. To kin ji dai abin da ya faru. Ke kuma Safara'u da yake baki da tarbiyya har bakin ki yana iya ma Aisha rashin kunya ko? Ki tabbatar sai na saka Abdulhamid ya ci min ubanku ke da Rahama yau a gidan nan. Aisha ki yi haƙuri don Allah. Inna mu ta yunƙura za ta miƙe tana faɗin babu komai babansu. Allah ya kawar da fitinar gaba. Amin muka faɗa mu ma muna miƙewa muka bi innar mu a baya. Ko da muka fito sai matan gidan suka zubo mana ido suna kallo tamkar yau suka fara ganin mu. A raina na ce munafukai haka za ku ƙare. Ran innar mu ya ɓaci matuƙa a wannan karan, amma kasancewar ta mutum mai haƙuri da shanye damuwa sai bata nuna ba. Ni da Munubiya kam kasa shanye ɓacin ranmu muka yi. Mun san ko ma wace irin wulaƙantawa za a yi mana a gida, kakarmu ce ta ja mana. Ita ce ta ba da kowace iriyar ƙofar tozarta mu. Idan ka ga abubuwan da ake mana sai ka ɗauka ba jinin gidan ba ne ba. Tun da muka taso a haka muka tsinci kanmu, haka ma mahaifiyarmu a wannan halin muka riske ta tana fuskantar ƙasƙanci da wulaƙanci daga kakarmu da matan abbanmu, har ma da matan ƙannensa. Ba mu da ‘'yanci irin na ‘'ya'ya. Mahaifiyarmu ba ta da ƙima irin ta matar gida. Hakan ya samo asali ne ta dalilin to fa masu karatu. Dalilin me? Da ni da ku duk muna buƙatar jin wannan dalili a bakin Munaya. Sai ku kasance da ni don jin yadda wannan labari mai ɗimbin harmutsi da tsalle-tsalle zai kaya. Meye manufarsa? Ina kuma ya dosa? Amsa ɗaya zan iya baku, labarin mai tsawo ne. Sai kun kasance da ni a hankali zan ci gaba da warware muku lauje cikin naɗi. Allah ya sa za ku bani haɗin kai. Tabbatarwa ta shine yadda za ku karɓi wannan labarin. Don haka ku mu je zuwa. Za mu ci gaba Monday insha Allah. Wannan ɗanɗano ne.
Sannan wannan karan za a dinga kawo muku shine Monday to Friday kawai insha Allah. A inda Asabar da Lahadi za ku kasance da Abban Dausayi a cikin ƙayataccen labarinsa mai suna Ta Mai Gari. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu.